Akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira, tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mata miji, ta sace zuciyarsa, har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan Iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.
Labarin Zuciya. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Labarin Zuciya. A ci gaba da karanto muku littafin Gidan Aure Na na Safiya Jibrin Abubakar Umma Abdul. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne a inda Afaf ta sanya ma kanta damuwa bayan auren Aminu da kuma yadda ta tsinci rayuwarta, inda take ganin ko an mata ture ne na aljanu ko kuma an mata asiri ne da yasa bata da manema har ba a zuwa neman aurenta. Wanda mahaifinta ya ci gaba da yi mata nasiha. Yanzu za mu tashi ne a shafi na 27. Me yasa har yanzu kike raye baki mutu ba? Shi ma aljanu suka hana ki ko rauhanai aka turo miki? A haka yake barinta da tunani. Takan daɗe tana alakanta aure da mutuwa a duk lokacin da mahaifinta ya faɗi mata haka. Amma da yake ta samu wanda bai gamsar da ita ba. Su duka ƙadarori ne na rayuwa masu tafiya da wa'adi. Ta kanga aure kamar na da alaƙa da samun manema. In kana da su, kayi, in babu za ka daɗe a gida kamar ta. Sannan alce aljanu na hana aure, mutuwa fa? Duk da sashi mafi sahihi na zuciyarta na sanar da ita aure da mutuwa duk lokaci ne. Safiyar yau ma abin da ya faru kenan, ta shirya zuwa wajen aiki, ta shiga cikin gida don gaida tsofaffin gida. Dan suka rufe ta da masifa da zage-zage, ta ki aure tana yawon karuwanci. Da kuka ta koma sasansu ta sake maimaita tambayar da tunaninta ya kasa gane mata. Mai mahaifinta ke nufi da amsarsa? Yau ma bata canza zane ba, amma ta daure ta amsa da mutuwa ai ajali ne shi. In wa'adi ya cika ake mutuwa, ta faɗi a raunane cikin rashin ganin mahaɗin rashin aurenta da mutuwarta. Kamar yana karanta zuciyarta ya ce, kin ga shi auren nan rabo ne kuma lokaci ne kamar haihuwa da mutuwa. Yanda ba za ka mutu kafin lokacinka ba, haka ba za ka taɓa aure ba lokacinka ba. Sannan haka haihuwa, in an ce boko ya hana ki aure, to adawi ya fa. Tun da ta gama JSS3 bata ci gaba kuma bata auri ba, duk da kasancewar ta kyakkyawa, sai da ta yi shekaru 35 sannan ashirin nan makocinmu da duk tsawon shekarunta ya san da zamanta ya fito kuma ya aure ta. Gaggawa da rashin ba ma Allah zaɓi ke sa Allah yake barin mutane da wayansu. A yi auren amma ana da na sanin me yasa aka yi. Ba riga ka yin aure bane ko 'ya'ya ko aka fi ka jin daɗin aure. Ki ci gaba da addu'a, sannan ki tsare mutuncinki, mijinki na nan zuwa kwanan nan insha Allah. Amma duk wanda ya sake tambayar ki me yasa baki aure ba, ce masa me yake a duniya bai mutu ba. Ya ƙarasa cikin dariya. Nan ta samu wani ƙarfin gwiwan tafiya zuwa wajen aiki. Ta fito sashin da ake duba masu gaggawa ta hatsari, wato accident and emergency, za ta ɓangaren karɓan haihuwa inda aka kawo Afnan. Bayan kiranta a waya da Anas yayi ya faɗa mata cewa haihuwar kuma na neman gardama, hankalinta ya kai ƙololuwa a tashi, sauri take bata ko kallon gabanta don ta isa sashin ko za ta ɗaura ido akan ‘yar uwarta. Addu'a take Allah ya kawo mata da sauƙi, ya tashi kafaɗin ‘yar uwarta. Cikin sauri ne ta yadda katin shaidan ta na ID card da katin zaɓe, kasancewar fosanta wato wallet ɗinta a buɗe ne ba tare da ta ankara ba. Tsaye yake yana amsa waya sanda ta yadda wa'innan muhimman ababen. Tsugunawa yayi ya ɗauka, sannan ya ci gaba da wayar har sai da ya kammala, sannan ya ɗauko su ya duba. Afaf Ahmad Adam ya karanta a bayyane. Haka kawai sai ya ji sunan ya masa daɗi. Murmushi ya yi sannan ya zira sa aljihun kot ɗinsa ya ƙara gaba. Cikin ikon Allah Afnan ta haihu ba tare da an mata aiki ba. Sai dai hankalin 'yan uwa ya tashi ainun bayan haihuwan fiye da sanda take cikin naƙuda, ganin ko rigan jariri ba su tanada ba. Wai wani irin rashin hankali kuka yi ne? Haihuwa ba na farko ba amma rigan jariri ya gagara, faɗin Gwaggo Atika, mahaifiyar Anas mijin Afanan. Kin yi shiru kin sa min ido.
Baki san zaki haihu ba ne ko jiya kika ɗauki cikin? Ta ƙara faɗi a hasale kamar za ta mare ta. Kamar an jefo shi sai gashi ya shigo da riga seti ɗaya a bakin leda. Kamar an jefo shi sai gashi ya shigo da riga ɗaya saiti ɗaya a bakin leda. Ku yi haƙuri, wallahi kuɗin da muke jira a yi siyayyan ne bai zo ba. Gashi shiru har yanzu ba wanda ya samu aiki cikinmu. Ya faɗi yana marerecewa alamun ba hakan ya so ba. Hakan bai hana Gwaggo Atika masifa ba, kamar bakinta zai tsinke faɗi take. Shin har nawa za ku kashe ku mallaki kayan jariri? Kuma ba ku samu aiki ba, to ba za ka iya fita ka nemi ƙwadago ba ka yi don rufin asirinku? Anas, idan ba za ku iya tambaya ba, ka fita ido na in rufe, Anas. Ke kuma so ya hana ki sanin ‘yancinki, wanda bai shirya siyan kayan jariri ba sai a hana masa hanyar samun jariri ai. Ta ƙarisa tana kallon Afnan wacce san bata ma san tana yi ba. Mijinta na aikin mata sannu, ita kuma tana zuba shagwaba. Dundu Gwaggwa ta sakar ma Anas a baya ya fita yana dariya. An sallame su bayan sun cika awa 24 sannan suka koma gida. ‘Yan uwa na zaryan zuwa barka, masu hali na bada abin barka. Duk wani hidiman suna da jariri Afaf ta yi su ba tare da ta nuna gajiyawa ba ko kaɗan. Sannu da ƙoƙari Afaf, Allah ya saka da alkhairi ya baki miji na gari. Anas ke faɗi har da ɗan ƙwallarsa duk don farin cikinsa da rasa bakin godiya. Haba yaya Anas, babu godiya tsakaninmu. Afaf ta ce tana murmushi. Tururuwa ta yi jidan banza ma ballantana ranar garar yatta. Faɗin Gwaggo Atika da ke zaune a wajen. Nan suka dara kowa na yaba ma ƙoƙarin Afaf da yanda take da ƙoƙarin zumunci. Daga mai faɗin hidiman da ta masa sai mai faɗin abin da Afaf ta aiko da abu ma yaranta. Kaga Ajmal kamar kai kaki ka tofar. Sai ta fito min sak ya shek. Afaf ta faɗa a zuciyarta. Na mata ƙuna tunawa da kakanta da ta fi so. Ai tsohon nan jininsa shegen ƙarfi ne da shi. Ya ci zamaninsa ya ci na wani. Gwaggo wai da wa yake kama ne? Faɗin Afnan duk don ta shashantar da baƙin cikin Afaf. Sanin da ta yi sai ta yi ni tana ƙunci. Gidanku Afnan, wai yaushe na koma kakanku ne? Jinin uban wani ma ya ƙarfi mu gani, faɗin Gwaggo Atika tana ɗaura fuska. Baby, wai ya shek ba baban surukinki ba ne? Kike masa tsiya? Anas ya faɗi yana shafa mata kai. Dalim, mamanta ce fa kuma gwaggona, sannan ta haifa min kai, ta faɗi tana marairaicewa. Filo Gwaggo ta jefe su da shi ta ce, wallahi zan ci ƙaniyar ku kwanan nan, ja'irin yara kawai. Ku gama rashin kunya ku ce surka? In haka ake auren zumunci da ba a ƙara ba. Haka dai ta yi ta jininiya akan abin da jikokinta ke mata na mata tsiya. Ƙarshe dai ta sa kai ta fice daga ɗakin. Masu sauraro, kuna ci gaba da kasancewa tare da mu ne a cikin shirinmu na Labarin Zuciya. Ku dakace mu, muna nan dawowa. Zaune take akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira, tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mata miji ta sace zuciyarsa har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan Iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.
So madalla, barkanmu da dawowa a cikin shirin namu na Labarin Zuciya, a ci gaba da karanto littafin na Gidan Aure Na. Dariya sosai Afaf ta yi ta ce, wallahi kun raina gwaggo. Wai yaushe ta yi sanyi ne yaya Anas, wai ko don kai ne auta ne ko? Wallahi ta fi da zafi. In mun fi ƙarfinta ne take ɗaga mana ƙafa, matar da har ƙirga mana wankan tsarki take a rana. Ba dama mu shiga ɗaki ta ji shiru, Anas ya faɗi yana dariya. Duk suka kwashe da dariya, haka suka yi ta maida zancen gwaggo. Amma fa kun fi cin moriyan gwaggo akan rigimarta. Komi ta samo ku take kamawa, faɗin Afaf tana dariya. Gaskiya dai kam har girki gwaggo ke mana, kin san dai gwana ce a wannan fannin, faɗin Afnan. Haka suka yi ta hira suna barkwanci, sai can da maraice Afaf ta koma gida bayan ta tabbatar an kintsa mai jego ko ina. Sun rabu suna kewan junansu. Soyayyar asali. Afaf Adamu Ahmad ya faɗi sa'ilin da ta zo wucewa gefensa.
Bai kira sunan don ta ji ba, asali a tunaninsa ma cikin ransa ya ambata, bai san ya fito ba sai ta juyo. Nan ya basar kamar ba shi ya ambaci sunan ba, sai ma wayarsa da ya ci gaba da latsawa. Cikin halin ko in kula ta juya ta ci gaba da tafiya, dama ta gama aikinta na ranan kenan za ta koma gida. Sati ɗaya kenan da ya tsinci katunanta san ba su sake haɗuwa ba tun yana tsimayanta har ya cire ran. A nan take bautar ƙasan da katin shaidan ya nuna masa. Ya taso aiki kenan zai shiga motarsa kamar an ce ya ɗaga kai, sai ganin ta yayi tana gangarowa daga saman bene. Ƙare mata kallo yayi yana jin wani abu tun daga ƙwanyarsa zuwa tafin ƙafarsa yana fusgansa a kanta. Hakan ya sa bai ma san lokacin da sunanta ya fito daga bakinsa ba. Haka ya koma gida jiki a sanyaye, shi a rayuwarsa ba abin da ya kai likitancinsa muhimmanci. Shi ne dalilin da ya sa mata ba su cikin tsarinsa balle ya neme su. Washe gari tana ward aka aiko Dr. Affan na kiranta. Jin kiran ta yi bambara kwai don tun da take bata taɓa sanin wani mai wannan sunan ba. Waye shi kuma wannan? Ta tambaya nurse ɗin da aka aiko tana mai ɗaura fuska. Wani likitan mata ne fari dogo haka yana jan Camry ta shekarar nan. Ta faɗi tana murmushi a zuciyar ta ji take ina ma ita ake nema da abin da zai hana mata shigar da kanta ko za a dace. Ni fa don kar a ce na yi ƙarya da na rantse miki cewa ban taɓa ganin sa ba, amma ina ofishin nasa yake, na je na ji in ba aiki ba ne. Don ba wanda ya isa ya sa ni aiki dai a yanzu, ta ƙarasa cikin tsiwa sai ka ce nurse ɗin ce ta sa ta aiki. Nan ta kwatanta mata ofishinsa, ita kuma ta ƙara gaba abinta. Sai ta gama duk abin da za ta yi kafin ta je inda aka ce ofishin mai kiranta yake. Shiga ta yi da sallama kasancewarta, sannan ta ƙwanƙwasa an mata iso. An ce kana kirana, ta faɗi bayan ta karanta sunan da ke bisa teburinsa. Baki iya gaisuwa ba ne? Ya faɗa yana ɗaura fuska. Ina ce na yi sallama da zan shigo, ta faɗi tana murguɗa baki. Ya ganta sarai amma sai ya ƙara tsokano ta ganin tana neman masa tsiwa. Hala a garinku ba a waye da gaisuwa ba bayan sallama ba ne? Ya ƙara haɗa fuska. Da yake daga ƙauyen Mahadar rana na fito, ta faɗi a fusace don gani ta yi kamar irin mazan nan ne masu neman hanyar sanya mace a gaba don su yi hira. Allah ya baki haƙuri. In gaskiyar tawa zafi ta miki. Ina yini, ya ƙarisa yana murmushi, nan kuma sai ta ji kunya, maimakon ta amsa sai ta maida masa da gaisuwansa da ta yi. Na yi miki tsintuwa ne kuma sai kin bani tukuici, ya faɗi bayan sun gama gaisawa. Ni kuwa dakta? Ta tambaya tana nuna kanta. Ƙwarai kuwa, duba jakarki in kin yadda wani abin. Ya ce yana nuna mata jakanta. Duk binciken da ta yi bata ga wani abin da ya ɓata ba don duk a tunaninta ID card ɗinta na ɗayan wallet ɗin nata ne da ta bari a gida. Ban ɓatar da komai ba dakta. Ko dai ba ni ba ce, ta faɗi a ƙule don ta fara tunanin raina mata hankali ya soyi. Ba ke ce Afaf Adamu Ahmadu ba? Ya faɗi yana kallon ƙwayar idanta. Afaf Ahmad Adam nake, kaga kenan ba ni ba ce, ta faɗi tana mai miƙewa alamun tafiya. Sai a nan ta tuno wanda ya kira ta jiya da zaton za ta koma gida. Take ranta ya ƙara ɓaci don ta hango salon rainin hankalin da ya ɗebo yake shirin sauke mata kuma. Miƙo mata ID card ɗinta yayi ya sa ta tsayawa. Sai da ta karance su sannan ta yadda da lallai fa nata ne. Na gode ƙwarai, jazakallahu hairan. Iyakan abin da ta faɗi kenan ta wuce ba tare da ta sake faɗin uffan ba. Nan ta bar shi da mamaki, ashe da akwai macen da ba za ta yi rawan jiki a kan shi ba. Ya saba da ganin mata na tallatar da kansu a gare shi. Tun daga ranar Afaf bata sake haɗuwa da shi ba har ta manta da zaman shi. Rayuwar da take kai tsaye tana addu'o'inta yadda ya dace, ba ta wasa da hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wala quwwata illa billahi aliyyul azim da istighfari. Zaune take ko tafiye su ne abokan hiranta. Hakan yasa ta rage damuwa ga rayuwa na tafiyar mata yadda take so in aka cire zancen aure. Ta taso aiki kenan tana sauri za ta gida saboda kiran da ta samu cewa ciwon mahaifiyarsu ya tashi. San bata ji alamun tahowar mota ba, kawai ji ta yi an ja ta cikin motar. Daga idon da za ta yi suka yi ido huɗu da Affan. Me ke damunki? Ya faɗi cikin lallashi. Mami ce ba lafiya nake sauri, kaɗai za ta iya faɗi. Ta sa masa kuka, bai ce komai ba kawai ya buɗe mata ƙofar motar. Bata yi dogon tunani ba ta shiga don ba ta da burin da ya wuce ta rufe ido ta buɗe ta ganta a gida. Motar shiru ya ja ta sai gida. Ganin yayyin mahaifinta zaune alamun sun yi alwala ne ya bata tsoro. Ta ga fiye da rabin su zaune a gaban gidan duk ba alwala. Duk da wajen zaman wasunsu ne amma ganin lokacin ƙarfe 5 ne kuma sun yi alwala ya ƙara mata faɗuwar gaba. Maimakon ta fita daga motar sai ta zauna. Be strong kin ji?
Allah shine daidai, kuma duk abin da kika ga yayi daidai ne. Ki je ki ga mami, za ta ji sauƙi insha Allahu. Yayi ƙarfin halin faɗin hakan duk da shi ma ya shinshino abin da yake zargi. To masu sauraro, domin jin yadda za ta kaya, sai in ce ku biyo mu a shiri na gaba cikin shirin namu na Labarin Zuciya. A littafin namu mai suna Gidan Aure Na, wanda Safiya Jibrin Abubakar Umma Abdul ta rubuta. A madadin ku masu sauraro, sunana Zainab Alkali, ku ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Trust Radio. Zaune take akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira, tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mada miji, ta sace zuciyarsa, har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan Iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.